Ciyarwa wata kyakkyawar ɗabi'a ce da addinin Islama ya karantar a kowane lokaci, musamman kuma a watan Ramadan, watan da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake saukar da rahama da gafara ga bayinsa. Da yake gabatar da wa'azin wannan mako, Malam Auwal Ardo Alfullati ya yi bayani ne akan muhimmancin ciyarwa a watan Ramadan, inda ya ce ayoyin Alƙur'ani daban-daban da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi bayani cikakke kuma gamsasshe akan fadala da muhimmancin ciyarwa a watan Ramadan. Mai wa'azin ya yi bayanin cewar manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin cewar duk wanda ya ciyar da mai azumi abin buɗe baki, za a ba shi lada kwatankwacin ladan mai azumin ba tare da an rage ladan mai azumin ba. Haka zalika malamin ya ce ciyarwa a watan Ramadan na taimakawa masu ƙaramin ƙarfi da marasa galihu sauke wannan ibada a cikin sa'ida.
Wani sahabi ya ga manzon Allah ya ji yunwa har duci yake ɗaura, ce ban iya hankuri ina kallon annabi haka. Ya ruga gidan shi ya tambayi matar shi akwai wani abu? Ta ce ɗan kaɗan amma mutum biyu ko mutum uku. Ya ruga ce ma annabi ɗan abinci a taho a ba da mutane ɗan kaɗan. Annabi ce kowa ya zo a tafi. To kai ma haka ya kamata ka zama, inda da annabin ka koyi cikin dukiyarka kowa ya zo ya amfana gwargwadon hali, saura kuma sai ka ci gaba da reno.
Haka zalika Malam Ardo ya yi bayanin cewar ciyarwa a Ramadan ba ta taƙaitu ga masu kuɗi ba, ana buƙatar kowane mutum ya yi wannan ciyarwar gwargwadon halinsa, don kuwa kowane bawa yana neman rahama Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ya buƙaci gwamnatin jihar Zamfara da sauran hukumomi da masu kuɗi da su ci gaba da taimaka ma al'umma ta yadda za a samu tafiyar da rayuwa a cikin sa'ida. Daga filin wa'azin mako, Abdulhakim Ahmad Yaqub, labarun NTA.